Tsoratar wannan da aka yi wa Zaid ibn Sabit radiyallahu wajen ɗauke masa makaminsa yana bacci. Duk abin da zai firgita mutum ya kamata a daina shi, musamman ƙananan yara. Mutanen ba sa damuwa da su firgita ƙaramin yaro, ko a tsorata shi da wani abu, ko a yi wani ihu, ko a shiga wani shiga burtu, a yi wani abu da zai firgita shi wai don ya daina wani abu. Wannan ba daidai ba ne. Zai iya taɓa ƙwaƙwalwarsa da tunaninsa har ya girma a burkice, ya wayi gari har ya gama rayuwarsa ba nutsatsen mutum ba. Bai kamata a dinga irin waɗannan ba. To ya kamata a kula, a nutsu da irin waɗannan al'amuran. Muna fatan Allah Maɗaukin Sarki ya sa mu yadda zuciyarmu ta amince cewa bayan Allah nan sun share wa Annabi alaihi hawaye, sun raba shi da takaici alaihi salamu, sun yi wa musulunci rawar gani. Babu abin da yake gabanmu mu mutanen yau sai dai mai musu addu'a, domin dan mu suka yi wannan haƙurin, ba dan kansu ba. Inda dan kansu ne, su sun gama samun musuluncin, kowanne daga ranar aljanna zai tafiyarsa. Amma suka yi haƙuri, suka fuskanci wannan ƙalubalen dan addinin ya zarce, ya ci gaba, ya iso inda ike yau, kuma wanda za su zo nan kuma sake samunsa. To Allah ya samu koyi darasi a wannan, mu ma wayi gari abin da muke so mu yi kenan, cewa addinin nan za mu gadar da shi ga 'ya'yanmu da jikokinmu. Annabi alaihi salamu daman kullum abin da yake ɗora mu a kai, kula da sahu na biyu, ba sahun sallah ba, ma'anarsa sahu na mutane. Duk abin da kake kai, ɗorawa, ɗora wanda yake binka a baya a kansa, shi ma ka gaya masa ya ɗora wanda yake bin sa a baya, ɗora shi a kansa. To da wannan ne hasken da Annabi alaihi salamu zai ya zo da shi zai dangane zuwa tashin alkiyama. Amma muddar masu imani da rai suna kan wata manufa, ba za su ɗora 'ya'yansu a kai da jikokinsu ba, to wannan hasken zai mutu. Mutum waye gari shi kaɗai ya kai, zuri'arsa ta karye, ta lalace. A'a. Sannan daga cikin abin da ya kamata mu ci gaba da yi shine yi wa zuri'a addu'a akan Allah isa ta ɗore akan hanya ta gari, banda yi musu baki, banda faɗa musu mummunar kalma, a yi musu tarbiyya, a gina su saboda gaba, a gina saboda ƙalubalen gaba. Sannan a dinga yi musu addu'a akan Allah ya shirye su, akan Allah ya musu jagora, tare da cewa kuma iyaye sun musu shimfiɗa wadda da sun zo za su tadda ita tun hanya ce da ɓaɓɓiya kawai za su bi su wuce. Sannan mu ɗora su akan haƙuri, mu ɗora su akan haƙuri. In ba haƙuri, babu abin da ake nasara a kansa a rayuwa.